Wato na ga faɗa kala-kala a rayuwana, amma tun da nake ban taɓa ganin faɗa mai zafi da daɗe kamar na 50 Cent da Diddy ba. Faɗa ne da an nufi shekara 30 ana yin shi. Kamar da kowa sani, 50 Cent da kuma Diddy manya-manyan mawaƙa ne, ko in ce rappers a ƙasar America, wanda suka ginu suka tsaya da ƙafafuwansu. To bana ga muku abin da ya tara faɗan. Kamar da ku sani, jiya aka yanke wa Diddy shari'a, ko in ce aka yanke masa hukunci a kotu, a inda aka yanke masa hukuncin shekara 4 a gidan yari. Idan ba ku manta ba, an yi arresting ɗin shi da baby oil katan-katan a gidan shi. Ana yin waɗancan abubuwan da waɗancan abubuwan da kuma can da can dai, ba sai na cika muku, kun san abin da ake nufi. An haura sama shekara 1 da gurfanar da shi a gaban kotu, sai jiya aka yanke masa hukunci. Wasu da ɗaure da rai za a yanke masa shekara 10, sai kawai kwatsam suka ji an yanke masa shekara 4. Na farko mutane suna ci shekara 4 zai a nan gaba. A'a, shekara 3 ya rage masa, domin ai za a fara lissafa ne daga ranar da aka kama shi. Kuma idan ba manta ba, na gaya muku an kama shi sama da shekara 1. A cikin shekara 4 nan, shekara 3 ta rage masa. Bugu da ƙari, a ƙasar America akwai abin da suke kira da good time credit, wanda idan ka zai zaman prison fa baka yi faɗa ba, ka zauna lafiya, za a rage ma kwanaki 54 duk shekara. To a cikin shekaru 3 ne da suka rage, aka rage kwana 54 54, kun ga an rage kamar wata 6 kenan. Kuma kenan idan ka lissafa, bai fi sauran wata 30 da yan kai ya rage masa ba a prison din baki ɗaya. Kuma ba abin da zai baku mamaki shine fa duk wannan laifin baby oil da kuma wannan abubuwan fa ba a kansu ma aka san aka yanke masa hukuncin shekara 4 na gidan yari ba. A yanke masa ne a laifi guda ɗaya na cin zarafin matansa da yake yi. A duran labarin duk kun su, ba sai na maimaita muku su ba. To mu koma kan 50 Cent. Faɗansu da Puff Daddy ya fara tun kafin 2000. Wani tun daga lokacin 50 Cent ya saki waƙa, ya saki rap, yana dissing ɗin Puff Daddy, shi ma Puff Daddy ya saki waƙa fa, ana ta faman faɗa fa. Wannan gabar ce ba a ajiye ta ba. Kwatsam da aka kama Diddy wannan shekarar da ta wuce, 50 Cent ba ya samu abin magana ba, kullum sai ya tsokani Diddy. Kai yanzu ma idan ka shiga pejin 50 Cent, za ka ga 2 hours ago ya saki post yana tsokanar Diddy. Yana ajiye habaici da maganganu wanda in baka san asalin faɗan ba za ka zaci kamar yanzu aka fara. To faɗan ya girme ku.